Ni dai kwanaki kusan 6 da suka wuce sai na kira wani Abba, sai nake ce mishi, don Allah Abba, ina zan samu wacce za ta iya. So nan kwana 2 sai ya kira ni, sai yake cewa an samu. To kwana 2 shiru ana nan, sai na koma gida, sai ake cewa ina take, sai nake cewa ban ganta ba. Sai aka kama neman ta, ni dai ban ce ga inda take ba, har na je da kaina na kai report gurin 'yan sanda. Kashe gari sai na kira mahaifinta, sai nake cewa da shi ban ga Hafsa ba. Ban ma kira shi na ce mishi wai kidnappers ɗin da aka yi ba. Sai daga baya, bayan ya zo gidanmu, sai nake cewa ai an kira ni. Ko ba ma wai kiran na aka, an kira ni an ce ana neman 3 million. To an daga nan dai sai muka tafi can wurin hukuma, na je na shigar da report akan cewa an nemi kaza a gurinsa. To ina
Ke, me yasa kika nemi wannan kuɗin a wurin mijinki? Me ya miki?
Gaskiya ba abin da yawan, kuma na san ma shi ba wai kuɗi ne da shi ba da zai ce wai yana da kuɗin da zai ɗauka ya bayar.
To wani zafi ne?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A kullum daren Allah Ta'ala, masu garkuwa da mutane da masu ƙoƙarin neman wasu kuɗaɗe a hannun al'umma sukan ci gaba da ɓullo da hanyoyi mabambanta domin ganin cewa sun karɓi wani abu a hannun wanda suke so su yi garkuwa da shi ko kuma wanda sun kai garkuwa da shi ya. Asirin wannan mata ya tonu ne bayan ta yi garkuwa da 'yarta ta cikinta domin ta nemi kuɗin fansa naira miliyan 3 ga tsohon mijinta, ko in ce mijin 'ya'yanta, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano ya bayyana ta ga manema labarai, inda ta bayyana dalla-dalla yadda an kai ta garkuwa da 'yar tata ta cikinta da kuma abun da an manufarta na yin garkuwa da 'yar tata. Ga dai cikakkiyar yadda hirarsu ta gabata da shi kakakin rundunar 'yan sandar ta jihar Kano tare da manema labarai.
Ina yake da zama? Na?
Kwankwaso.
To ga ki a wajen 'yan sanda, ba mu labari me ya faru aka kamo ki.
Yau wato ni dai kwanaki kusan 6 da suka wuce sai na kira wani Abba, sai nake ce mishi, don Allah Abba, ina zan samu wacce za ta iya ajiye min yarinya na tsawon kwana 4, zan je anguwa. Sai ya ce min ba mata ba ta da ƙananan yara a gida.
Ina mijin?
Saboda yanzu idan na kai ta za ta zo tana kuka, amma akwai wata antina zan same ta mata magana, idan ta ce a kai ta sai a kai ta.
Ya zo da yarinyar.
So nan kwana 2 sai ya kira ni, sai yake cewa an samu. Sai na ce to shikenan, sai muka tafi da ni da yarinyar, sai na je na kai ta. To na kai ta, ni ba a zuma na kai ta ne wai dan je in yi wani abu ba, na kai ta ne kawai dan je in ɗauke ta a matsayin na je unguwa. To kwana 2 shiru ana nan, sai na koma gida, sai ake cewa ina take, sai nake cewa ban ganta ba. Sai aka kama neman ta, ni dai ban ce ga inda take ba, har na je da kaina na kai report gurin 'yan sanda. Kashe gari sai na kira mahaifinta, sai nake cewa da shi ban ga Hafsa ba. Ban ma kira shi na ce mishi wai kidnappers ɗin da aka yi ba. Sai daga baya, bayan ya zo gidanmu, sai nake cewa ai an kira ni. Ko ba ma wai kiran na aka, an kira ni an ce ana neman 3 million. To an daga nan dai sai muka tafi can wurin hukuma, na je na shigar da report akan cewa an nemi kaza a gurinsa. To ina can gurin 'yan sanda a Madobi, sai na karɓi wayan wani ɗan sanda, sai na tura mishi da lambar shi Abba, sai na ce da mijin nawa ya kira shi ya ce ya kawo masa yarsa. Iya abin da na sani.
To ke, me yasa kika nemi wannan kuɗin a wurin mijinki? Me ya miki?
Gaskiya ba abin da yawan, kuma na san ma shi ba wai kuɗi ne da shi ba da zai ce wai yana da kuɗin da zai ɗauka ya bayar.
To wani zafi ne yasa kika yi haka?
Yaran suna hannuna sakamakon mun rabu da su, mun rabu da shi. Yaran suna hannuna tsawon wata 10, kuma ba wai damuwa ila cin su da shan su ba.
To akwai wata nadama da kike na wani abin da kika yi?
Eh, gaskiya na san na yi kuskure, tunda tun a lokacin ma da na tura masa lambar na yi magana, tunda ni ba wai ɗabi'a na hakan ba ne. Amma sakamakon waɗannan abubuwan ya sa na fito na gaya masa ma na ce ya je
Me za da a ce ya biya kuɗin, me zaki da shi?
To ranka ya daɗe, ai ba ma zan kai har a
To ai kin nema a bada miliyan 3, me zaki da kuɗin da a ce an bada miliyan 3 ko?
Gaskiya to ban tsara wai wani abu da zan yi ba. Sai dai ko ma a ce dai da kuɗin ne sai dai zan iya ci da yara.
Wasu za su ce ko za ko za
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.